Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 27. Da hannu ya nuna musu su fita. Bayan sun fita can bukkar suka koma. A ranar ma sai da ya kuma amfani da ita. Washe gari ɗan taxi ya zo suka koma can cikin garin Abia. Kasancewar ta gaji sosai sai bata bi motar dare ba. A daren ta yanki tiket ɗin jirgin da zai tashi ƙarfe 10. Yau ya kasance ranar Asabar, Khalil baya zuwa aiki. Zaune suke a kan dining suna cin lunch wanda Khalil ne ya dafa musu wata taliya mai uban romo, fried spaghetti. Ni dai tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin fried spaghetti da ruwa a jikinta ba. Faɗin Sara bayan ta kalli plate ɗin da ke gabanta. Daɗina da ke baki da fahimta wani lokaci. Jinjina kai Sara tayi tare da faɗin, "Eh, tabbas na gane." Yanda tayi maganar da shaƙiyanci ya saka Khalil ya zaburo, ita kuma ta miƙe da sauri suka shiga zagaye dining ɗin. Daga ƙarshe dai ya kama ta tare da cicciɓanta suka yi sama yana faɗin, "Kin ce taliyar babu daɗi ko? Amma har da su lashe kwano. Ni fa ban ce babu daɗi ba, kawai romon ne yayi yawa." Faɗin Sara daidai lokacin da ya sauke ta a tsakiyar gado tare da faɗin, "A taimakawa likita ya ji ɗumin matarsa. Kwana biyu ana ta yi min rowa." Miƙewa tayi tare da faɗin, "Ni ma ina son jin ɗumin mijin nawa. Bari na yi fitsari na dawo." Shafa cikinta da ya ɗan turo tayi tare da faɗin, "A siyar min da fitsarin." Da sauri ta sauko daga kan gado tare da faɗin, "Ka san dai fitsarin mai ciki bai riƙuwa ko?" Ta faɗi hakan ne tare da saurin shiga bayi. Inda fitsarin ya matse ta ya saka tana shiga duƙa a ƙasa ta soma. Wani irin bugawa zuciyar ta yi tare da zaro idanu tana kallon jajayen mitsi-mitsin ƙananan tsutsotsin da ke fitowa daga cikin gabanta. Miƙewa tayi tare da ƙwala uban ƙara ganin tsutsotsin kamar tunkuɗo su ake yi. Khalil har sai da yayi wani irin muguwar faɗuwa saboda yanda ya duro daga kan gadon tsabar rikicewa, don duk a tunaninsa faɗuwa Sara tayi a toilet ɗin. Faɗawa bayin yayi yana ware idanunsa, ganin ta yayi ita ba a duƙe ba gaba ɗaya ba kuma ta miƙe ba. Ƙafafunta sai rawa suke. La bai ƙarasa cewa lafiya ba ya waro idanu yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara, menene wannan haka? Daga ina suke fitowa?" Ya faɗi yana mai ɗage siket ɗinta sama sosai. Da sauri ya mayar ya sauke, gabansa na bugawa saboda yadda ya ga tsutsar na fita da gudu kamar fitar jini. Wasu ma a dunƙule suke fitowa. "Na shiga uku na. Wayyo Allah, shikenan mutuwa ta ce ta dawo." Faɗin Sara tana mai ɗaura hannu a kai. Janyo ta jikinsa yayi tare da faɗin, "Haba mine, sai ka ce ba musulma ba. Menene na ihun faɗin irin wannan maganar? Idan kika mutu ni kuma in yi yaya? Ba fa wani abu ba ne na tashin hankali. Da yawan mata suna samun irin wannan matsalar. Ki kwantar da hankalinki, Allah zai warkar da ke cikin ƙanƙanin lokaci, zaki ce na faɗa miki. Kuma ma kin manta mijinki likita ne?" Ya faɗi hakan yana sakar mata murmushi tare da ɗaukar ƙatuwar butarsa ya taro ruwan zafi, sannan ya dawo inda take tana kuka ya duƙar da ita tare da saka hannunsa ba tare da ko ɗigon ƙyama ba ya dinga wanko tsutsotsin nan suna zuba a ƙasa. Sara kuwa ganin yadda jajayen mitsi-mitsin tsutsotsin ke zubowa yayin da Khalil ke wanko su, ta daɗa rikicewa tana kuka sosai tare da damƙe kafaɗunsa. Sai da ga tsutsotsin sun daina fitowa sannan ya mata wanka tare da ɗauko ta ya dawo da ita kan gadon, don har wani mummunar zazzaɓi ya saukar mata. Ya juya zai sauka daga kan gadon domin wanke bayin da tsutsotsin nan suke. Caraf ta riƙe hannunsa tare da faɗin, "Doctor, me yake damuna? Zan warke kuwa? Me ke kawo tsutsa a gaban mace?" Dariya da wani irin mugun tausayinta ne ya rufe shi jin sunan da ta kira sa da shi da kuma irin tambayoyin da ta jero masa. Zama yayi bakin gado tare da janyo ta jikinsa gaba ɗaya ya rungume tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Sara. Na ce miki wannan ba wani abu ba ne. Ko wata 2 baya da suka wuce na ga irin wannan same problem ɗin ga wata tsohuwa. Hakan na iya faruwa when scratching the anus or vagina or wiping them after going to the toilet. This can cause the eggs to stick to your fingertips or under your fingernails. If you don't wash your hands, the eggs can be transferred to your mouth or onto food or objects such as toys and kitchen utensils.
Amma akwai maganinsa kuma zaki warke insha Allah. Sara jin kawai take, amma bata cikin duniyar da ke ciki. Ta jima da tsundumawa kogin tunani da rashin hankali. Addu'a ya shiga tofa mata ganin yadda take zabura har bacci ya ɗauke ta. Sannan ya shimfiɗar da ita ya koma cikin bayin. Sai da ya saka hand glove ya ɗibi tsutsotsin da ya saka a wani container, sannan ya wanke bayin tas yayi wanka. Yana ƙoƙarin saka riga ya soma jin ƙarar doorbell babu ƙaƙƙautawa. Da sauri ya ƙarasa saka t-shirt ɗin ya fito daga ɗakin tare da ya lura da zaburar da Sara tayi ba. Da uku uku yake tsallake steps ɗin har ya isa ƙofar ɗakin ya buɗe. Da Anty Maryam ya ci karo, hankalinta a tashe tana kuka. Lafiya Anty Maryam, me yake faruwa? Da hannu Maryam tayi masa nuni da side ɗin Hajiya tana faɗin, Khalil, Laure ce ke aman jini guda guda kuma maganar ta ya ɗauke. Wani waro idanu yayi tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗi hakan ne tare da nufan side ɗin Hajiya da saurinsa. Yana zuwa ya kuma taras da gigitaccen tashin hankali. Hajiya ta yi wani irin mugun kumbura kamar fulawa da aka kwaɓa da wuyarta ya yi wani abu kamar mai maƙoƙo ya kuma zazzago, haka ma idanunta naman ƙasan ya zazzago. Babu abin da take sai jujjuya kai tana hawaye don ita kaɗai ta san azabar da take ciki. Maryam, ina wayarki? Kira mijinki yanzun nan ya zo. Kira shi na ce maki. Khalil ya ƙarasa maganar a tsawace. Anty Maryam da gudu ta fita zuwa ɓangaren ta don a can ta bar wayan jikin caji. Khalil sai ya rasa inda zai saka kansa. Ga Laure a gefensa na aman jini tana ƙoƙarin yi masa magana amma babu murya. Ga kuma Hajiya na jikinsa kasancewar ya rungume ta, sai kiran sunansa take tana faɗin ya taimaka ya cire mata ciwon da ke jikinta. A can ɗaki kuwa, bayan fitar Khalil, Sara ta fara kwararo uban aman jajayen tsuntsayen nan ta baki da ta hanci. Ga wani tutsotsi da take ta saki kamar an buɗe masai tsabar wari. Gaba ɗaya ta ɗume ɗakin da wari, ga kuma tsutsa ta ko'ina. Gadon gaba ɗaya ya zama abin ƙyama. Sara ta suma fiye da sau biyar tana farfaɗowa. Cikin abin da bai wuci mintuna 15 ba sai ga ya Abdulhakim a kan bike, don gani yayi idan ya ce zai driving lokaci zai ɓata da yawa. Ko kamin ya iso Laure ta fita daga hayyacinta, ko motsi bata yi. Hajiya kuma cikin hukuncin Ubangiji kumburin jikin da kansa ya saɓe, amma kuma sai ta dawo kamar ƴar yarinya, sannan zazzagowar da idanunta yana nan da wannan abun da ya fito mata a wuya. Cak Khalil ya ɗauki Hajiya kamar yarinya ya saka ta a bayan mota. Ya Abdulhakim kuma ya cicciɓi Laure wacce bata da maraba da gawa. Khalil wajen Anty Maryam ya nufa tare da faɗin, Maman Mun, don Allah ki duba min Sara a ɗaki, ita ma bata da lafiya sosai. Jinjina kai tayi tare da faɗin, babu matsala Khalil, Allah ya ba su lafiya dukansu. Da amin ya amsa tare da saurin shiga motar ya Abdulhakim. Ya ja motar suka bar gidan. Suna fita Anty Maryam ta nufi ɗakin Sara domin duba ta. Tunda Sara ta zo gida bata taɓa shigar mata ko ɗayan gidan, bata taɓa shigar mata ko ɗayan falon ƙasa ba bare kuma bedroom. Yanzu haka ma sai da tayi tsam kamun ta haura sama. Tun daga last steps take jin wani irin wari mai tada zuciya. Nan da nan wani irin miyau ya soma taruwa a bakinta. Dama kuma ita sam bata shiri da wari. Ba ma ita ba, gani take gaba ɗaya zuri'arsu basa ƙaunar wari. Haka ma zuri'ar mijinsu. Musamman ma Khalil mai wanka da turare. Haka dai Anty Maryam ta dinga ɗauke numfashi don tana ƙara kusanta kanta da ɗakin Sara mahaukacin wari na ƙaruwa. Hannu ta saka ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga ɗakin da mugun sauri ta dawo baya ta dafe ƙirji tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Yanda ƙirjinta ke bugawa da sauri-sauri kai ka ce ƙararrawar mutuwa aka buga mata. Sai kawai ta fashe da kuka tare da komawa ɗakin baya ta saka hannu ta toshe hancinta. Babu abin da Sara ke sai miƙa mata hannu alamar ta cece ta. Anty Maryam kuwa ta kasa ƙarasawa gare ta saboda wasu uban tsutsotsin da ke mamaye akan gadon zuwa ƙasa da wuyanta. Saboda amansu da take yi ta gama yi yanzu. Sara, me ke damun ki? Inna lillahi, wannan wani irin abu ne haka kuma? Ta faɗa cikin kuka. Anty Maryam, mutuwa zan yi. Sara ta faɗi tana mai sakin wani irin mahaukacin tusa mai mummunar wari na fitar hayyaci tare da wani irin kakarin amai, sai ga aman tsutsotsin nan na fitowa da uban yawa daga bakin Sara kamar zata mutu.
Wayyo Anty Maryam, wayyo Allah cikina. Da mugun gudu Anty Maryam ta fita daga ɗakin, don tabbas idan ta kuma minti ɗaya ita ce za ta mutun ba Sara ba. Dan irin warin da Sara ke yi ba mai misaltuwa ba ne. Ba su yi mata ƙaiƙayi tsutsotsin kuma ba su cizon ta, amma kuma ganin sa kawai abin tsoro ne da tashin hankali mai girma. Anty Maryam na fita ta wuce ɗakinta tana wani irin kukan tausayin halin da Sara take. Tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin kalar wannan cutar ba. Wayarta ta cire daga caji sannan ta lalubo namba ɗin Khalil ta danna masa kira. Lokacin shi kuma suna can kan Laure suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. Sun samu sun tsayar da aman jinin, amma kuma maganarta ya ɗauke gaba ɗaya. Duk irin ihun da za a yi, ƙarshe ma ko magana aka yi mata a kunne bata jin komai. Kuma abin da ya fi bawa likitoci mamaki, ba su ga musabbabin faruwar hakan ba. Hajiya kuma shuga kawai suka gani, sai kuma da kidney wanda Khalil ya san da su. Sai suka bar kumburin jikin Hajiya akan ciwon suga ɗin ne sanadi. Ita kuma Laure babu takamaiman musabbabin ciwon ta. Haka wayar Khalil da ke silent tayi ta ringing yana yankewa. Cikin lokaci ƙanƙani Nafisa, autar su Khalil, gata da tsohon ciki, sai kuka take yi. Lokacin da ta ga Hajiya da kuma yadda halittar ta ya dawo, yanke jiki tayi ta suma. Tana farfaɗowa Lebo ya ce, "Gani na zo." Dama kuma ashe jiyan kwana tayi da ciwon mara. Kasancewar irin naƙudar Hajiya suke, cikin mintuna 30 ta haifo ƴarta mace. Hankalin Nafisa bai ɗan kwanta ba sai da ta ga Hajiyar ta ɗauki jaririyar da kanta tana yi mata addu'a. Dan Hajiyar bata jin komai a jikinta na ciwo sai damuwar halin da Laure take ciki. Yarinya marainiya, babu uwa babu uba, dangi sun watsar da ita, bata nan bata can kamar wata mota. Da wannan ya karɓa ya gama mora sai ya tura wa wancan. An mayar da ita uwa jaka. Dalilin haka ne yasa Hajiya ta je Maiduguri bayan rasuwar mahaifin su Khalil da shekara ɗaya, sai ta ɗauko ta. Da kakan Khalil da kakan Laure uwarsu ɗaya uba, kowa da nashi. Mu'azzam, ka sallame ni na koma gida dan ni jikina alhamdulillah. Ga kuma Nafisa ta samu ƙaruwa, tana buƙatar kulawa sosai, ka san haihuwa ce ta fari. Kuma daga nan idan mijinta ya amince gida muka yi. Sannan kuma ina gargaɗin ku da babban murya, kar ku sake ku tada wa Marmari daga nesa hankali. Tunda dai Allah ya ban lafiya ba sai ya ji ba. Ku bar shi ya yi aikinsa hankali kwance. Ko Musaddiq Barista Muhammad Kabir ban ce a faɗa masa ba. Da sauri Khalil ya ce, "To amma Hajiya." Na ce bana son su sani idan har na isa. Sannan kuma maza ka amsar min takardar sallama mu tafi gida. Kuma ina so mu biya ta gidan surukanka, zan roƙi alfarma a bani wannan ƙawar tata ta zauna da mu na wasu lokaci. Da mamaki ya ce, "Hajiya, ba dai Aina'u ba ko?" A gadarance Hajiya ta ce, "Ita fa, ko ba za ka kai ni ba ne?" "Zan kai ki," faɗin Khalil tare da ficewa daga ɗakin ya koma ofis ɗinsa. Wayarsa ya fara ɗauka tare da sakawa a aljihu ba tare da ya duba ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma gida, so kawai yake yi ya gansa kusa da Sara, don ita ma dole ya kawo ta asibiti ya duba abinsa. "Ni da kaina zan duba matata, babu wani ɗan iskan da zai gane min jikin mata," ya faɗi a bayyane tare da fitowa daga ofis ɗin. Kacibis suka yi da Abdulhakim. "Yanzu dama wajen ka zani. Momin Moon ta kira ni tana kuka sosai, wai Sara babu lafiya tana ta aman tsu." Ba tare da Khalil ya gama sauraron ya Abdulhakim ɗin ba ya nufi hanyar waje da bugun sauri. Parking lot ya nufa tare da shiga motar yayi reverse ya bar asibitin. "Ina Khalilullah ɗin? Ya zo mu wuce mana," faɗin Hajiya wacce ke kallon Yaya Abdulhakim. "Hajiya, akwai matsala, ya wuce gida, matarsa ce babu lafiya. Maryam ta ce aman wasu jajayen mitsi-mitsin tsutsotsi take, abin dai babu daɗin ji." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani annoba ce ya shigo cikin zuri'ata? Allah ga mu gare ka. Laure babu baki, ni kuma da zazzagowar idanu. Surukata kuma da aman tsutsotsi? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Faɗin Hajiya tana mai fashewa da kuka. "Hajiya, kiyi haƙuri ki bar kuka, insha Allah za ku samu sauƙi. Ku taso mu tafi gida." "To amma wa zai kwana da Laure tunda ba a bata sallama ba?" Share hawaye Hajiya tayi tare da faɗin, "Tare da ita za mu tafi, tunda ita ma bayan rashin maganar babu abin da ke damunta. Kuma ba gida muka yi ba kai tsaye, za mu fara biyawa ta gidan su uwata da mun taho da ƙanwarta ta ɗan zauna da mu. Ka gani ba isasshen lafiya ba. Laure kuma babu baki, dole ina neman mai taimako. Kuma Hajiya, sai a rasa wacce za a ɗauko domin taimakon ki sai ƙanwar matar Khalil? A'a gaskiya Hajiya.
Dan ni haka nan yarinyar nan bata kwanta min a rai ba. To ni ta kwanta min, kuma dole ka kai ni gidan na taho da ita. Faɗin Hajiya. Bai kuma cewa komai ba ya juya ya ɗauki akwatin kayan haihuwar Nafisa ya fita da shi. Ita kuma Nafisa ta rungumo bebin Hajiya a bayanta suka fito. Can gidan su Sara kuwa Aina'u ta gama shirin ta tsaf don tana ganin komai ta tsakiyar tafin hannunta. Suna fakin a ƙofar gidansu ta saki wani murmushi tare da faɗin, "This is the end of you, Saratu Nuhu." Fitowa kawai Aina'u tayi da akwati a hannu ta fito waje. Kallonta Abdulhakim yayi tayi yana mamaki, da ba ta san da zuwan su ne ganin ba tare da an shiga daga cikin gidan ba ta fito, kuma ba su tura kowa ba. Da kanta ta buɗe boot ta saka kayanta a ciki tare da rufewa, ta zagayo ta buɗe gidan baya ta shiga tare da rufe motar tana faɗin, "Hajiya, ina wuni, ya kuma ƙarfin jiki?" Ita kanta Hajiyar ba ƙaramin mamaki tayi ba jin furucin Aina'u. Ya aka yi ta san bani da lafiya? Ta faɗa cikin zuciya, amma a fili sai cewa tayi, "Jiki alhamdulillah, Aina'u." Kallon jaririn hannun Nafisa tayi tare da faɗin, "An samu ƙaruwa? To Allah ya raya." Ba tare da tunanin komai ba Nafisa ta miƙa mata jaririyar. Hannu biyu Aina'u ta amshi jinjirar tana mai faɗin, "Kyakkyawa da ita." Daidai nan yarinyar ta sandara wani mahaukacin ihu, sai da ya Abdulhakim da ke driving ya juyo da sauri yana faɗin, "Lafiya?" Babu wanda ya bashi amsa sai miƙa hannu da Nafisa tayi ta amsi yarinyar, sai kuma tsit kamar an ɗauke ruwan sama. Aina'u kuwa wani murmushi tayi ganin kurwar ƴar na yawo a saman motar. Can kuma sai ga fuskar Hel ya wani irin zaro harshe tare da lashe kurwar jinjirar yana mai jinjinawa Aina'u, sannan fuskar tasa wanda Aina'u kaɗai ke gani ya ɓace. Khalil kuwa yana fakin da gudu ya nufi side ɗinsu yana tsatsallake step uku uku har ya isa ƙofar ɗakin Sara. Cikinsa ne ya ba da wani irin saurin ƙara tsabar wani dunƙulallen wari da ya shaƙa. Amma still haka ya tura ƙofar ya faɗa cikin ɗakin. Tsalle ɗaya ya isa inda take tare da rungumota gaba ɗaya a jikinsa.